Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne gwamna mai barin gado, ya ƙaddamar da kwamitin miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ƙaddamar da kwamitin miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ne bayan kwana ɗaya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙaddamar da nashi kwamitin karɓar mulkin, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zaɓi Dr. Abdullahi Baffa Bichi da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Profesa Hafiz Abubakar da kuma Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Musa Magi Gama, da dai sauran muƙaddasan jam'iyyar NNPP da kuma wanda za su hidimta wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, su aka gani a cikin jerin sunayen da za su karɓi mulki a hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano a halin yanzu. Bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya gama ƙaddamar da kwamitin karɓar mulkin nashi dai, kamar yadda kuka sani, Dr. Abdullahi Baffa Bichi shine shugaban kwamitin karɓar mulkin. Bayan kwana ɗaya da ƙaddamar da nashi kwamitin ne aka tsinkayi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, gwamna mai barin gado, ya yi zama da majalisar zartarwa ta fadar gwamnatin Kano, inda aka tattauna kan waɗanda za su kasance su ne kwamiti kuma wakilan miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, domin ya ci gaba da ɗora ayyukan alkhairi a jihar Kano. A cikin sunayen da Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya naɗa mataimakinsa a matsayin ɗaya daga cikin jigon kwamitin da za su karɓi mulki, za su miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Abba Gida Gida. Sai dai al'ummar jihar Kano sun cika da mamakin ganin sunan mataimakin gwamnan, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ɗan takarar jam'iyyar APC, a cikin kwamitin miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan ba ku manta ba kuma ma ban manta ba, shine wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna wanda suka kara da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Abba Gida Gida, wanda shine Abba Gida Gida ya kaɗa kuma shine ya samu ƙuri'a mafi rinjaye akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai wasu mabiya jam'iyyar APC suna ganin bai kamata Dr. Abdullahi Umar Gandujan ya sanya sunan mataimakinsa a cikin kwamitin miƙa mulkin ba. Sai dai kwamitin miƙa mulkin sun shirya tsab domin su miƙa mulki cikin lumana ba tare da wata hamayya ba. Bayan da Dr. Abdullahi Umar Gandujan aka gama kai ruwa rana da 'yan jam'iyya, inda jam'iyyar ta rabu gida uku, ɓangaren ɗan takarar gwamnan, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, suka yadda cewa ba fa za su je kotu ba, kuma suka taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin murna. Kafin daga bisani jam'iyyar APC ta ce babu hannunta a wancan taya murna da Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wa Abba Gida Gida, inda bayan dawowar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje jihar Kano, ya jagoranci wani zama na gaggawa a fadar gwamnatin jihar Kano, inda a nan ma dai aka ƙara samun rabuwar kai. Wasu suke ganin cewa ba su da hujjar da za su je kotu, don haka su ba za su wahalar da kansu zuwa kotu ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda daga bisani kuma ya taya Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin Abba Gida Gida murnar lashe zaɓe, kana kuma ya ɗan yi mai tsokaci cikin barkwanci da aka saba jin gwamna Dr. Abdullahi Umar Gandujan yana cewa ya taya Abba Gida Gida murna, kuma yana fata Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya riko da hannunsa, sannan ya ci gaba da ɗora ayyukan alkhairin da suka shimfiɗa a jihar Kano, tun daga kan gwamna Malam Ibrahim Shekarau da kuma tsohon gwamnan Kano, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da shi Dr. Abdullahi Umar Gandujan. Suna fatan Allah ya sa Abba ya ɗora a cikin aikin alkhairin da suka yi. Sannan yana yi wa Abba gargaɗi cewa lallai lallai ya kula sosai, domin kuwa gwamnatin jihar Kano tana sanar da duk al'amuran da suke faruwa, don haka ya sa ido akan waɗansu masu cin hanci da rashawa a cikin gwamnatin wanda sukan jawo gwamnati baƙin jini. Dr. Abdullahi Umar Gandujan bayan ya gama wannan bayani ya ce, "Amma fa za mu haɗu a kotu," ya gaya cikin barkwanci. Sako kuma ya je wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bayan da Abba Kabir Yusuf ɗin ya karɓi saƙon taya murna ga gwamnan jihar Kano mai barin garin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi furci inda ya ce masu gine-gine a filayen gwamnati da su dakata, sannan kuma ya umarci bankuna da su umarci bankuna tare da shawarar cewa su daina bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bashin kuɗi a wannan kwanaki matuƙar ba da saninsa ba. Idan kuwa suka yi haka, lallai fa ba wanda zai zo ya ce ya biya shi kuɗi bayan ya ɗare kujerar mulki. Wannan bayani kenan kuka saurara na kwamitin miƙa mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, da gwamnatin jihar Kano ta fitar da sunayen, bayan shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya fitar da sunayen waɗanda za su karɓa mai mulki. Don haka muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bawa zaɓaɓɓen gwamnan ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora mai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari ko kuma mun nemo muku wasu abubuwan al'ajabi domin sanar da ku cikin gaggawa.